Ga takaitaccen abubuwan da suka faru a Najeriya a cikin satin. Na farko, gwamnatin Baba Bola ta nasarar ciwo 'yan Najeriya, ko in ce Najeriya, bashin $1.5 billion da nufin za a bunƙasa ɓangaren lafiya da kuma ilimi. Na gaba, wasu 'yan Najeriya sun shirya fitowa gagarumar zanga-zanga ranar da Najeriya ta cika shekara 64 da karɓar 'yanci, yayin da hukumar 'yan sanda suka gargaɗi masu fitowa da cewa kada su fito kamar yadda kuke gani. Na gaba, hukumar EFCC sun ci nasarar kama tsohon gwamnan Taraba Darius Ishaku a bisa zargin washe garewar, ko in ce sibare naira biliyan 27. Gaba, gwamnatin tarayya, ko in ce gwamnatin Najeriya, ta raba wa 'yan kwadago da kuma ƙungiyoyin ɗalibai da dama motoci masu amfani da gas kamar yadda kuke gani. Gaba, Malam Nasir El Rufai ya ce fa suna da burin tara dala miliyan 50 domin ƙarfafa fasaha a arewacin Najeriya. Ya faɗi maganganu da yawa a wajen taron Arewa Tech Festival. Cikin maganganunsa ko har da inda ya ce dawo da mai martaba Sunusi Lamido suna daga cikin abubuwa masu muhimmanci a cikin rayuwarsa. Na gaba, wani tantsame zaki ya cinye mai kula da shi a cikin gidan zoo da ke gonar tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, Olusegun Obasanjo. Wani matashi mai suna Abdulrahman ya ɗauki hotuna 897 a cikin awa ɗaya akan hanyar shi ta karya kambu, ko in ce Guinness World Record. Na gaba, gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya musanta maganar da suke yawo akan cewa ya ciwo jihar Kano bashi. Magana bashi tana nan a zaune daram, amma Abba Gida ya ce ba shi ya ciwo ba, tun lokacin Ganduje, Baba Ganduje ne coci yana kan mulki.